أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu kuma da sake saduwa a jerin gwano na shirye-shiryenmu na halayya da ɗabi'u a addinin Musulunci, inda muke kawo muku ɗabi'u mabambanta na ƙwarai har da ma munana domin mu guje su. Yau ma kama kullum mun zo muku da wata ɗabi'a, sai dai marasa kyau. Ɗabi'a ce wadda sai dai wanda Allah yawa rahama ya ji kanshi da rahama, duk da muninta, wadda malamai suna ganin tana cikin kaba'ira, kuma tana wasu ma malamai irin Ibn al-Qayyim, ɗalibin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yana ganin cewa har kusan ma za ta wuce shirka, saboda Allah Maɗaukakin Sarki da ya ambace ta, da ya ambaci laifuffuka sai kawo ta ƙarshe, ya fara faɗin wadda take ƙarama, sannan mai bi mata, sannan mai bi mata. To shirka ita ce ta uku, sannan ita wannan mummunan ɗabi'a. Wai wace ɗabi'a ce? Shine wa addinin Allah hawan ƙawara. Ko in sake faɗa da wani kalma, waton faɗin abu a cikin addini ba tare da ilimi ba. Hawan ƙawara ƙila kalma ce ta zamani, kalma ce ta Hausa, amma tana nufin mutum ya yi hawan heda. Kun ji wata kalma wadda mutum bai san abu ba ya mashi hawan heda. Wal iyazu billah. Allah ke cewa qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Wannan ita ce magana da Ibn al-Qayyim yake magana. Ka ce ya Ubangiji, haƙiƙa Ubangiji na ya hana alfasha, abin da ya bayyana na alfasha da abin da ya faku, da zunubi gaba ɗin shi, ko wani irin zunubi, da zalunci ba tare da hakki ba. Sai Allah ya ce da wa Allah shirka ba tare da ilimi ba. Wa an tushriku bihi billahi ma lam yunzil alaikum sultana. Waton wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, ba tare da ilimi ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sannan mutum aka kawo magana ta mutum ya faɗi abin da bai sani, a abin da game da Allah abin da bai sani ba. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa wannan siffa a za mu ji kamar ta malamai ce kawai, amma ga haƙiƙani ba malamai ba ne kawai, jahilai ma suna yi, suna faɗin abu sai su hau kujerar annabi. Yes, kujerar annabi, kamar da Ibn al-Qayyim yake cewa a cikin littafin shi I'lamul Muwaqqi'in, yake cewa mu sani ba da fatawa fa kamar mutum yana sanin ne wa Allah, yana sanin ne wa manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah shi yake da addini, annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka aiko domin ya bayyanar da addinin nan, ya yi magana da a waton na matsayin Allah. To yanzu ka zo ka ce wannan abin Allah ya faɗe shi, Allah ba shi ya faɗe shi ba. Dan shi ne Allah yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ku kama faɗar wannan abin halal ne, wannan abin haram ne, don ku ƙirƙira ma Allah ƙarya. Ya jama'a, wannan abin Wannan ɗabi'a, mugunyar ɗabi'a wadda muka kira da hawan ƙawara. Yanzu da yawa mutane almuta'alimun, ɗalibai, ƙananan ɗaliban ilimi, wai don kada a ce ba su sani ba, sai kaga mutum ya hau kujera ta ba da fatawa. Fatawan nan da Barra yake cewa na samu sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen 120, amma kowanensu yana gudun fatawa. Kai idan aka kawo ma wannan fatawa cikin sahabbai, ya ce ku je wajen wane ya fi ni sani, a je wajen wane, ya ce ku je wajen wane, har fatawan nan ta sake zagayowa zuwa ga wannan mutumin da aka fara tambaya. Kuma kada ku ɗauka wa'annan sahabban fa ƙananan sahabbai ne fa, sahabban da suka halarci Badar, amma kowanensu yana gudu don kada shi shiga cikin an taqulu alallahi ma la ta'lamun, ku faɗa ma Allah abin da ba ku sani ba, wal iyazu billah. Don shi ne a malamai suke cewa, kamar da Sufyan Thauri yake cewa, wanda yake iya yaji akan fatawa to shine wanda yake iya yaji akan wuta, ko kamar da ya faɗa. Waton wanda yake iya ya murtuƙe ido, ya san Allah bai faɗi wannan ba, ko shi bai da ilimin abin da aka tambaye shi, amma don wai gudun kunyar kada a ce bai sani ba sai ya zo ya faɗa. To kaga ma'ana ya shirya ma wuta tana jiran shi. Saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yayi man ƙarya da gangan, ya san ƙarya ce min, ba ni na faɗa ba, to wallahi ya je ya nemi wajen zaman shi a wuta, dan shi automatic yana da ticket a wuta. Annabi ya faɗi wannan. Kaga ko ba ƙaramin bala'i ba ne. Ba haka jama'a, ina waɗanda suke hawan mimbari na malamai, kujera irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda a Imamu Malik, ɗaya daga cikin manya-manyan zaratan malamai waɗanda suke da mazhaba Imamu Malik, Imamu ahalil hijira, Imamu ahalil Madina, malami ga Imamu Shafi'i, malami na da yawa daga cikin malaman hadisi. Wani ya yi tafiya daga nesa, ya niƙo gari daga nesa, ya zo wajen Imamu Malik, wannan fitaccen malami, babban malami, ya tambaye shi. Sai gashi yana wa Imamu Malik tambaya 40 da 'yan kai. Tambayoyin da Imamu Malik ya iya karɓawa ba su wuce abin da bai kai 10 ba. Wannan mutumin sai ya samu abin da tura ke cewa disappointment. Ya ji bai ji daɗi ba. Ya ce, ya Imamu Malik, na zo da tambayoyi gari wa gari, na ce zan zo in tambaye ka. In tambaye ka wannan ka ce baka sani ba, in tambaye ka wannan ka ce baka sani ba. Me zan koma in ce ma mutane? Ya ce Imamu Malik bawan Allah, ya ce idan ka koma ka ce ka tambayi Malik kaza ya ce bai sani ba, ka tambayi Malik kaza ya ce bai sani ba, ba abin kunya ba ne. Bal ma malamai suna cewa la adri nisful ilm, ban sani ba ai rabin ilimi ne, ba faɗo girma ba ne. Wannan zai baka daraja a wajen mutane. Mutane za su amince maka, su san cewa ashe duk abin da baka sani ba, ba za ka ji kunya ba, ba za ka ji faɗuwar girma ba ne. Don haka za su amince ma iliminka. Sun san ba shaci faɗi ba ne, sun san ba kana faɗi da son ranka ba ne. Don haka aminci da za su amince ma iliminka, don suna da tabbacin abin da ka faɗa lalle kana da tabbacin shi. Amma idan kai komai ka san, komai ka sani, kana gudun kada ka ce baka san kaza ba, ko a bari in bincika, ko a bari in yi tambaya, faɗo girma ne. Wanda aka sauko ma addinin nan, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan aka tambaye shi abu in bai sani ba cewa yake Allahu a'lam, sai ya jira wahayi ya zo daga wajen Allah, sannan ya ce ina waɗanda suka yi tambaya, ga ansar tambayar ku. Shine muka jin Allah maɗaukakin sarki yana ansa ire-iren waɗannan tambayoyi a cikin Alƙur'ani.
Wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Suna tambayar ka game da haila, ka ce musu kazanta ce, ku nisanci mata wajen kazanta wajen lokacin da suke haila. Wa yas'alunaka 'anir ruh qul ruh min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Suna tambayar ka game da rai, ruhi ya yake, ka ce a ruhi daga al'amarin Allah ne, ba a ba ku ilimi ba sai ɗan kaɗan. Mun gani? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Duka wannan fa tambayoyin da ake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce bai sani ba. A jira wahayi ya zo sai annabi ya ba da ansa. To kai waye wanda aka ba ilimi a cikin cokali, kila ma ko ilimin baka da? Kuma Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk yadda kake da ilimi akwai wanda ya zarta ka. Don haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Kuma abin ban mamaki, abin haushi, wai ilimi na addini wanda annabi ya yi tsoratar da mutum ya faɗa abin da bai sani ba, ayoyin Alƙur'ani suka tsoratar, har yanzu shi mutane suke wa hawan ƙawara. Idan mutum bakanike ne na mota, idan bai iya gyaran wata mota ba, yana gyaran Honda aka kawo mashi Mercedes, bai fara taɓa ta, da yana gudun ya je ya ɓanna ya biya mutane. Idan likitan ido ne aka kawo mashi matsala ta ciki, ba zai yadda shi magani ba, don kada shi salwantar da rayuwa. Idan masani tattalin arziki ne, ba zai shiga cikin abin da ya shafi siyasa. Kai kan kowa ana mutunta kowa ilimin da yake da shi, profession ɗin da yake da shi, amma shi addini ana mashi hawan heda, ana mai takin heda, an rena addini. Wanda wannan addini ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya man ƙarya to wallahi nemi masaukin shi a wuta, dan dan wuta ne. Haka jama'a, me mafita ga wannan ciwo, ga wannan bala'i da wannan musiba wadda a zamanance ma yanzu sai ka ga mutane a social media ne an samu su kyamara sun zo suna faɗin abubuwan da suka ga dama da sunan malanta. Wani haƙiƙanin ilimi ɗin nan ba da shi, kuma shi ai ilimi ba ɓoye yake ba. Don haka mafita ga wannan, na farko mutum ya ji tsoron Allah, ya san cewa duk wanda ya yi ƙarya ga addini yana da tanadin da Allah ya mashi, shine wutar jahannama. Na biyu, mutum ya tashi ya nemi ilimi, ya tashi ya nemi ilimi. Duk mutum lokacin da ya nemi ilimi sannan ya ƙara nutsa a cikin ilimi, nan zai iya gane cewa shi jahili ne. Saboda malamai suka ce ai jahili kala biyu ne, akwai jahilin murakkab, jahili wanda bai sani ba kuma ya san bai sani ba. Amma jahilin murakkab bai sani ba kuma bai san bai sani ba, wal iyazu billah. To wannan shine, yana jin nauyi, yana jin kunya kada a ce bai sani ba. Don haka jama'a, hanyoyi na guje ma wannan, mu tashi mu nemi ilimi. Magani na uku ko hanya ta uku shine bayan mutum ya yi wannan, ya san cewa shi fa Allah shi ke ɗaukaka wanda ya so kuma shi ke ƙasƙanta wanda ya so. Duk yadda ka yi alfahari da ilimi da me da me da sauransu, wallahi in Allah bai niyyar ɗaukaka ba zai ɗaukaka ka ba. Don haka ya kai mai ƙarar ilimi cewa ka san kaza, ka san kaza, ko kana nunawa. Ilimin ma na addini ai shi ma yana da ɓangarori da dama. Wani hadisi ya sani, wani ƙur'ani ya sani, wani fiqhu ya sani. To ba yiwuwa ya zama ka san komai. Abinda baka sani baka ce baka sani ba, sai Allah ya ƙara maka. Ka roƙi Allah, ko rabbi zidni ilma, Allah ka bani ilimi. Amma ba ka kama wa addini a wani heda ba. Fatar ya Allah ka sa mu dace, ya Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya Allah wannan ɗabi'a, ya Allah ka sa mu guje ta. Don haka wannan ba ga malamai ba kawai, har ga ƙananan ɗaliban ilimi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.